Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya yan uwa, muna muku barka da wannan lokaci, barka da wannan rana mai albarka ta ranar Juma'a. Ibadar da za mu yi a ciki Allah shi karɓa mana, Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya, Allah shi ƙara ba mu ƙwarin gwiwa domin fitowa da kayan taimako ga bayin Allah. Allah shi ƙara mana kusanci da aminci da yarda da ɗaukaka albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda aka sani ya 'yan uwa, kamar kullum a yau ma Allah ya ba mu ikon fitowa da wani muhimmin sirri, wanda sirri ne na dafa'i, babban sirri ne na dafa'i wannan insha Allahu. Wanda duk ya aikata wannan sirri insha Allahu zai ga alfanun shi, kuma Allah ya yarda sai kun mana godiya, sai kun mana addu'a insha Allahu. Kamar yadda aka sani dai, a duk lokacin da muke ƙoƙarin mu fito da wani sirri domin mu taimaka ma 'yan uwa, muna fitowa da shi ne a sirri mai inganci, a sirri mujarrabin, ba wanda za a ce ma je ka jarraba a gani ba. Kamar yadda kuka sani ya 'yan uwa, insha Allahu yau ma mun samu damar fitowa da shi. Kamar yadda aka sani ya 'yan uwa, a kowane lokaci muna ƙoƙari a fito da asrarai masu inganci domin taimaka ma 'yan uwa. To yau ma Allah ya ba mu ikon fitowa da wannan babban sirri na dafa'i. Wanda duk wanda ya aikata wannan sirri insha Allahu zai ga ingancin shi. Yanda ake aikata wannan sirri, za ka samu ainihin shi wannan icce da kuke gani na ƙaiƙayi kuma kan masheƙiya. Za ka same shi, za ka daka, sai ka samo kaucin kuka ka haɗa da shi, sai a shanya su su bushe, a daka, a haɗa ya zama garin magani, a tankaɗe. Sannan kuma sai ka samu tawadarka da alƙalami, sai ka rubuta wannan sirri kamar yadda kuke ganin shi a haka yanda aka rubuta shi. Za ka rubuta shi kamar ƙafa 333. To insha Allahu shi wannan sirri da kuke gani, in Allah ya so ya yarda in kuka aikata shi haka, to bi iznillahi ta'ala mutum ya haɗa ma kanshi babban dafa'i. Sannan kuma ba a nan aka tsaya ba, daga shi wannan sirri ba iya nan bayanin shi ya ƙare ba. Wanda bai samu damar rubuta ba ko kuma ba zai iya rubuta ba, to yana iya lazamin shi wannan sirri. Kana iya lazamin shi kamar ƙafa 1111. Idan ka rubuta shi, in ka yi lazamin shi kamar ƙafa 1111, to insha Allahu sai ka yi addu'a akan maƙiya, Allah zai karya maka su. Sannan kuma ana iya lazamin shi ƙafa 70,000. Sannan kuma ga wanda ba zai iya kai wannan ba, yana iya haɗa bakwai bakwai bakwai, 7,777. To insha Allahu wannan sirri wanda duk ya aikata shi, insha Allahu Allah zai kiyaye shi daga dukkanin abin ƙi da yake tsoro, kuma Allah zai ba shi kariya, zai zamto cikin inganci da aminci da amana bi iznillahi ta'ala. Kamar yadda aka sani ya 'yan uwa, shi wannan sirri da kuke ganin shi ba komai ya sanya kuka ga an fito da shi ba, domin mutum ya samu lafiyar jikin shi. Don wannan sirri da kuke gani, ya yi kama da kaudabara, saboda duk wanda zai yi wani abu a kanka Allah ba zai ba shi nasara ba. Sannan ma in ka haɗa shi da kaucin kuka, to wallahi mutum in ya haɗa maka wani makircin da kanshi zai zo yana kuka yana neman gafararka.
Shi ya sanya muka ga ƙara mu fito muku da wannan sirri domin 'yan uwa su gani su amfana. Kuma wanda duk ya samu wannan sirri ya yi ƙoƙari ya taimaki 'yan uwan shi da shi waɗanda ba su samu ba, domin su ma su samu su aikata wannan sirri a yi aiki a cikin wannan aikin lada. Wallahu ya asmuka minan nasi. Eh, haka ake abun nan ɗin ga wanda bai gani ba ko kuma in ya gani bai sani ba, to gashi wallahu ya asmuka minan nasi. Sannan kuma akwai ainifin asrarai da muke ta ƙoƙarin mu fito da su, to ganin cewa 'yan uwa kamar an ɗan fara gajiya, shi ya sanya muke ɗan tafiya hutu. To amma in sha Allahu idan mun ga komai ya daidaita, to in sha Allahu za mu ci gaba da yi kamar yadda muka saba a duk sati mu fito kamar sau uku. In Allah ya so ya yarda, bi iznillahi ta'ala za mu ci gaba da wannan ƙoƙari a wannan gida mai tarin albarka. Sannan kuma waɗanda duk suke da buƙata, idan mutum ya tabbatar da ainifin aikin shi ba shi zai yi ba, malam zai ce mai to muna sanarwa kuma muna ba da haƙuri a yi uzuri saboda yanayin rayuwa. Wanda duk ke buƙata aiki, to akwai advance da ake badawa na farin aiki. Kada mutum ya ga kamar cewa ko aiki bai mai ba sai buƙatar shi ta biya sannan ya ba da kuɗi. A'a, mu za mu ma aiki amana, kuma sannan ba za mu yi aiki kyauta ba sai ka ba da rabin kuɗi idan buƙata ta biya mutum ya ciku. Sannan muna dai ƙara ba da haƙuri ga 'yan uwanmu waɗanda muke saɓa ma muke masu kuskure, to kowa ya yi haƙuri, mu 'yan adam ne. Daga nan muke taƙaita wannan bayani, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin domin fito muku da wasu sirrurrukan, in sha Allahu, wanda akwai sirri wanda muke ta ƙoƙari shine za mu haɗa wannan sati. In sha Allahu za mu fito kamar sau uku bi iznillahi ta'ala. Marasa lafiyanmu na gida da na asibiti, Allah ka ba su lafiya. Mu masu lafiya kuma Allah ka ƙara mana lafiya, Allah ka ƙara mana imani da ƙwarin gwiwa a cikin aikin Allah. Ubangiji Allah, kada ka jarabce mu da son abin da ka san ba za mu samu ba. Allah, duk abin da ya zamto ba za mu same shi ba, Allah kada ka jarabce mu da son shi. Allah ka haɗa mu da dukkanin abin da muke so na alkhairi zahiri da baɗini. Allah ka biya buƙatu na alkhairi da buƙatun waɗanda suka sanya mu muna musu addu'a. Allah ka san mu, ka san su, ka san buƙatunsu. Allah ka biya tare da namu da nasu da ita da ni da su da gaba ɗaya. Allah ka biya mana buƙata. Allah kai ka halicce mu, ba wanda zai mana sai kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna godiya, masha Allah, wala hawla wala quwwata illa billah.